Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, kada ka manta ka yi subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Ka mana like akan wannan bidiyo. Shin mene gaskiyar wannan tsari ko kuma wannan talla da ake yaɗa na MTN Old SIM Free 10 gig data reward, wato samun kyautar MB guda 10,000 a layin MTN? Mutane da yawa suna yawan tambaya ta akan shin wannan gaskiya ne, kasancewar yanzu ya shura a kafafen sada zumunta, musamman a WhatsApp. Za ka ana yawan tura shi group group kan cewa wannan abin idan kana da tsohon SIM ka shiga wannan link ɗin ka danna ka je ka cike, za su baka kyautar 10 gig. To wannan da farko dai wannan link ɗin mutane suna ta yawan turo min shi, ganin haka ne ma ya sa na yi wannan bidiyo domin na bayyana muku shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Saboda haka za ku ga link yana ta yawo a kafafen sada zumunta, musamman shafukan WhatsApp, group group na WhatsApp. Da haka yanzu bari mu je cikin shafin, idan mun danna link ɗin mu ga abin da zai buɗe. To da zarar shafin ka danna ya kawo ka nan wurin, to za ku ga sun nuna muku haka. Idan ba ku manta ba, a baya na yi bidiyo sun fi 10 akan irin waɗannan abubuwan. To wannan tun da farko ma wannan ba gaskiya ba ne. Domin kuwa na gaya muku duk wani shafi da ku ga an samar wannan bit.ly ɗin nan ko kuma a yi wani abu dai haka, duk ba gaskiya ba ne. Musamman irin waɗannan, to wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka muddin ka ci karo da wannan, to kar ka tsaya ka ɓata lokacinka, ko kuma wani yana turawa yana cewa ka je ka yi, to kar ka yi. Domin kuwa duk ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. MTN ba su ba da damar kyautar 10 gig ba. Wannan comment da kuke gani a cikin shafin duk na ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne. Su ne suke shirya kayansu domin su ja hankalin waɗanda za su shigo. Kuma idan kun duba, wannan ba shafi ne na MTN ba, domin shafi na MTN ba haka yake ba. mtnonline.com shine shafin su. So wannan ba shafin ba ne. Saboda haka za su ce ka danna nan domin samun data 10 gig. To idan ka danna ma, abin da zai ma kai wani shirman zai yi, ba wai za ka samu wannan datar ba ne. Da haka kada ku tsaya ku ɓata lokacin ku, ba ma sai mun yi dogon bayani ba. Kun ga idan kun shiga zai ce nan ku sa nambar ku, nan ku zaɓi ƙasa, nan kuma ku ƙara sa namba, sannan ku yi confirm. To idan kun yi haka kun cike komai da komai, a ƙarshe sai su nuna muku kun tura zuwa group 10 na WhatsApp, sannan za su ba ku damar wannan datar. To shi yasa ku ga mutane da dama suna ta tutturowa. To wannan abin suka je suka cike, aka ba su dama su je su tura group group guda 10. Shi yasa ku ga suna ta yawan turo muku, kuna cin karo da shi, yasa ya yawaita a WhatsApp. To idan kuka tura group 10, a ƙarshe sai su ce ka shiga nan domin samun datar. Da ka shiga sai ya kai ka can wani shafin daban, wanda shi ma idan ka je kai ta bincike ko kuma kai ta shege, ƙarshe ma har ta iya zo a yaudare ka. To irin wannan hanyoyin ne ake sanya mutum yake sanya information ɗinsa a ciki, wanda daga bisani za a zo a kira shi a mara bayani game da sunansa da komai da komai nasa, a ce mar ko daga banki ne ko wani abin nasa, ya ɗauka da gaske ne. Kuma sai idan ya je ya yi da ƙarshe sai ya ga ya samu matsala sakamakon an san komai nasa, shi kuma ya rasa inda aka san komai nasa. To bai san a irin waɗannan abubuwan ya zo ya sanya nambarsa da sauran wasu bayanan ba. Saboda haka wannan abu ba na gaskiya ba ne, kada ma ka tsaya ka ɓata lokacinka. Kawai da ka gani ka yi watsi da shi, kar ma ka tsaya ka saurara. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu daga faɗawa sharrin irin waɗannan mutane. Na.